Allahu ta'ala wannasu fi dhalika sawa. Mutane akan dukiyar ƙasa daidai ake. Da haka nan za a raba ta. Ba maganan ƙabilanci addinin musulunci. Ba maganan babban ƙabila su kwashe ƙaramar ƙabila a yadda ita a gefe. Talakawa a yi watsi da su, ‘ya'yan masu hali ɗabaka ɗabaka a ɗaukaka su, a ba su muƙamai, su kuma wa'innan su ci gaba da wahala su a duniya. Wannan su fi zalika sawa arabiyyuhum wa maulahu. Balarabensu da maulansu. Kamar misali ne mu ana ce da bahaushe da kabila duk daidai ake. Tunda haka nan ake, kabila da tafi ƙarfi kullum gani take wa'ancan su ne ba ga yadda suke. A ce zawa daidai ake. Kai hatta wanda inda aka yanta mutum ka zama daidai da kowa. Wa zalika anna malikan, Allah ya ji kan maliku. Haddathani anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu khataba an-nasa, ya tara mutane ya musu bayani. Faqala ayyuhan nas inni amiltu amalan, na aikata aikace aikace na gudanar da gwamnati. Wa inna sahibi, kuma ɗan uwana, amila amala kafin ni. Wala in baqitu, amma ni in Allah ya yi min tsawon rai ila qabilin, zuwa shekara mai zuwa, la alhaqanna asfala nas bi a'lahu. Zan riskar da ainihin na ƙololuwan mutane da na ƙasa. Za a daidaita mutane gabaki ɗaya. Sai dai amma fa ka san ƙa'ida bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Akwai abin da za a ba da daidai iri ɗaya abinci, amma wajen ƙoƙari dole a fifita wanda ya fi ƙoƙari. Kuma ba za a duba ƙabila kaza ne in ta yi ƙoƙari za a fifita ta, ƙabila kaza a yi banza da ita, duk ƙoƙarinta a dakushe ta. A dakushe ta, ba za a yi haka ba. Ya zan riskar da ainihin na ƙasa zuwa na sama. Qala Malik rahimahullahu wa balagani anna Umar Ibn al-Khattab qala ma min ahadin min al-muslimina, babu wani daga cikin musulmai illa walahu fi hadha al-mali haqqu. Wace yana da haƙƙi a wannan dukiyar. Dukiyar gwamnati ba a ɗaukan ta dulatan bainal aganiyai. A dinga canjejeniya tsakanin attajirai, ‘ya'yan manya, ‘ya'yan kaza, ‘ya'yan kaza, ‘ya'yan tudu banda ‘ya'yan gangare. Fi hadhal mali haqqun. Saboda kanan ma min ahadin min almuslimina illa walahu fi hadhal mali haqqun. U'tihi ko u'tiyahu aw mana'ahu. An bashi ko an hana shi. In ba a baka ba ma ba kana da haƙƙin so a baka a lahira. Hatta law kana ra'i. Har makiyaya. Wayannan makiyaya da ake da su a daji, yadda ake yanka albashi wa 'yan birni, yadda ake ba da badal takawu, to dole har makiyaya a ba su badal takawu. Can wurin kiwo nan akwai talauci, akwai masu arziki, akwai talakawa, ba duka suke da shanun ba. Dole ne gwamnati su ma a ba su haƙƙinsu, a ba su haƙƙinsu. Dole a kula da su, a ba su haƙƙinsu. Kaga dai karanci ga zamanin yanzu, akalla ba su ma aka yi musu asibitoci, su ma aka yi musu makarantu. Mai son karatu ya zauna yi karatu, wanda zai ga zai turke ɗansa ya tsaya yi karatun addini yadda ya kamata, ba ma karatun duniya ba. Don in aka yi karatun duniya babu karatun addini, duka za a ci gaba da zama a haka. To dole ne a yi musu, duk inda aka ce an yi makaranta ta sana'a, to ya waje ba a yi makaranta ta addini irinta. Mutane wani zai tafi neman kuɗi, wani kuma zai tafi babin tarbiyyantar da mutane. Su ma su je su zama su suna da firamaren cikakkiya, suna da sakandaren cikakkiya, suna da haya sama ɗin.
Level ɗin su ma suna da dama za su tafi jami'o'in Najeriya ko jami'o'in wajen Najeriya, su ma su je su yi karatu tun da gwamnati ke ɗaukar nauyinsu. Sun ɗauki nauyin 'ya'yansu makarantu masu tsada, amma waɗannan makarantu na arha ma na kowa na yakubayi. Ya za a yi a zauna lafiya yanzu? Ai ma wannan bata ba taso ba. Ko an kashe wane, wane zai taso. Ko an rusa su, wane zai taso. Ka ɗaga ka ce za ka tusa ƙabila guda ɗaya sai ka ƙarar da ita, ba za ka iya ba. Tunda Allah bai ƙarar da ita. In ka ƙarar da na Najeriya, to ya za ka yi da na Nijar da na Kamaru da na ina su kuma ya za ka yi da su? Maganan cewar za a ƙarar da su ba ta taso ba. Kuma masu wane ne za su ƙarar da su? ‘Yan uwansu ne za su je su ƙarar da danginsu. Sharri ne na Bature. Wannan dole ne a bawa kowa hakkinsa. Makiyayi, kada in yawaita magana akan makiyaya a ɗauka don ni ɗan Fulani ne. Ai akwai Kanawa manoma. Suna nan a ƙauyuka, komai ba su da su, daga jaki sai jaki. Tare muke zaune da su, ga gidajenmu ga gidajensu. Komai ba su da shi. Kanawa ne typical. Amma ba su da komai, malam. Da galabiya mu da irin wurin sun da masu saƙa, sun da gani masu kaza, sun da gani masu kaza, komai ba su da shi. Wanda hatta irin su zaka iske musuluncin su yanzu malam yana da rauni, su ke tunanin komawa maguzawa. Su ke tunanin su koma kafirci. Ko a garinmu na san wani gida, wani abin nan ya tsufa ma yanzu na ji labari, amma har yanzu ina nan. Muna ce masa Jatumar Kulawa. Jatumar Kulawa, ba ruwanki da kamu ka kwana. Kanawa ne. Wanda ya san Bakule ya san Bakule, wanda ya san menene ya san ne masu cin karnukan nan. To shi ne shi sunan shi Jatumar Kulawa, bi bai da suna. Har yanzu ba ya sallah. Kuma ba ya bar sallah saboda lalaci ne, a'a, bai ma yadda ba shi sallah. Baya sallah, baya kiristanci, baya kaza, yana zaune abunsa. Ba sa cin kare, kana maguza ba sa cin kare. Maguza ba sa cin kare. Yawwa, sai dai mushe, mage da sauransu, amma ba sa cin kare. Ya za su ɗauka talakawansu, amma wannan zai murɗe kanta kawai zai. Ya ba maguje bai cin kare, bai cin kare. Duk ba maguje bai cin kare. Tab. Sa suke ci kaman kowa. Ga wani kai dai ba su damu, suka dama su kwaɗe, suka dama su kwanta su yanka. To mana akwai rashin kulawa. Domin me kusan ai rashin akwai nau'in cutar da su da aka da yake ba su san Allah ba. Amma da an sa su a jika, malam, da su musulunta. Su ma abin da suke cewa kenan, sai da aka zo aka kawo mana karatu, aka kawo mana mene, sannan yanzu za ku zo ku kira. Da can kuna karatu, kuna kaza, kuna kaza, kuna jin daɗin karatun nan, ba ku kira mu ba. Duk da dai ba hujja ba ce ba, tun da kuna da hankali ya kamata ku, amma suna complain, matukan complain abin da aka yi musu. Kuma har yanzu wancan addinin suna yi ne kawai. Don da za ka iske in aka ɗauko irin waɗannan maguzawan, a rana ɗaya ce ya zama fasto. Wani ai da aka yi da yi musulun da ya shiga irin dan ya aka na aka ce an ba shi liman. Ya ce kaji wannan abun ƙarya ne. Muna kallon Hausawan nan, mutum tun yana ɗan ƙarami ya yi karatun allo. Bayan ka ya tafi gabas, ya yi karatun kaza, ya tsufa da ƙyar, bayan ya fara furfura zai zama liman. Kuma ba dukansu ma suke zama liman ba. Yawan nan shiga addini yau gobe a bani liman ƙarya ne. To amma ba kira sai dai mu yi dariya. Amma dama tana nan inda za mu je mu kira, tunda wani ya kangare kan ma ka fara kiran shi. To amma ka bi shi da makarimul akhlaqi. Da kan makarimul akhlaqi. Wa'annan ƴan tsirarun su za su zame mana sharri a cikin gida. Da mutum duk addinin sai haka wai gari yana cutar ka, ana haɗa baki da shi a cuce ka, to mala akwai matsala. Tunda addini bai ce a yi cuta ba. Hatta law kana ra'i, har mai kiyo, aw ra'iyati, ba dole ne Fulani ne masu kiyo ba, ba duk mai kiyo. Bi Adan, wanda yake a Adan, wanda bi fa inda ake magana, Umaru ne a Madina yake magana, ina Adan take? Adan tana Can gaban Yaman. Adan. Asalin Adan kaman wani kurkuku ne Adan ne. Duk wanda aka kai shi Adan da wuya ya dawo. Kamar irin kurkukun America, ina ne? Guantanamo. Eh? Duk shugaban da ƙasa da aka cafka aka kai shi Guantanamo nan ya zama nama. Ya zama Guantanamo. To wancan shi ne Adan. Yasa za ka yance wanda duk aka kai shi Adan ba zai dawo ba. Ya halaka can. To yasa ake ce jannatu Adan. Aljannan har abada. Ai magana ne. Haka bata duk abun da za a yi shi ba ranan fita. In aka ce an yi da kai Adan to babu fita. To shine Umar ke cewa ko da mutum yana Adan, hakkinsa dole mu ɗauki hakkinsa a Madina mu bashi. Dole a bi ƙauyuka, dole a bi dazuka, dole a bi bakin ruwa, dole a bi wane ne, a yi musu ayyuka. Ba za na kai mu kalli 'ya'yanmu ba, mu gina 'ya'yanmu makarantu, mu gina 'ya'yanmu asibitoci, mu nemi asibitin da ya fi tsada kan in ma ya gagara mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai waje, 'ya'yan matsiyata a zube su nan. Karatu a tara su, to tun da kyauta ne, malamai ba za su zo ba, ba za a je a karanta ba, kai dai akwai ka'ida, amma ba karatu. Za a kira suna, za a yi wane ne, za a nuna adadi kaza, za a nuna wane ne kaza, za a nuna wane ne kaza, amma a shiga a yi aiki to Allah kiyaye. To da kana ma min ahadin min al-muslimin illa walahu fi hadha al-mali haqqun. U'tiyahu aw mana'ahu. Hatta law kana ra'in aw ra'iyatin bi Adan. Qala wa ra'aytu Malikan, na ga Maliku, in ji ɗan Kasimu. Yu'jibuhu hadha al-hadis. Wannan magana ta Umaru tana ba shi sha'awa. Kai, amma fa wannan gaskiya ne. Qala wa kana Maliku yaqulu qad yu'tal wali ar-rajula. Ainihin wali kan ba wa mutum. Idan misali ya kan duba a wali dai shine gwamna ko ainihin ciyaman haka, akan ɗauki mutum a bashi. In wali yuji, me yake da suna, ar-rajula yujizuhu, zai sallame shi li amrin yarahu ala wajhi dini. Don wani abu da ke gani a sashi na hanya addini, ai ala wajhi dini min alwali. Yujizuhu li fadli dinihi, ya saka masa saboda falalan riko da addini da amfanuwa da ake amfanuwa da shi, addini ke amfanuwa da shi. Li? Daga ina? To, muna ma li fadli dinihi alja'izata, isaka masa don daini ke zama daini kenan. Aw li amrin yarahu qad istahaqqa alja'izata. Mana in an duba mutumin da ya cancanta abin da za a sallame shi da, amma adalci gaba ɗaya dole ne. Fala ba'sa alal wali bi ja'izatin, ba laifi gwamna na da iko bawa kyauta wa wanda ya cancanci kyauta. Mithlu hadha, wala ba'sa an ya'khudha hadha ar-rajulu. Kuma an ɗauka an ba wannan mutum, ba laifi ya karɓa. Qultu wa yu'til manfusa. Kai ta kai fa an gwamnatin musu yana ɗaukar nauyin mutane, ba fa wai sai kana ma'aikacin gwamnati ba. A'a, ai buƙatar ka ce bai taso ba, buƙatar kan taso dole ka taso ka je aiki da kai. To dole kowanne akwai badalut taqa'ud. Kamar yadda ke cewa ƙasashen waje kowa za a bashi abin da zai ci. Kana iya nema kuma ka ƙara. To wajibi ne wannan musulunci ya tsara duk wanda ke ƙasa za a bashi abin da zai ci. Baka ga ba, akan anne ne fa aka fara badalut taqa'ud. Biyan mai fensho kuke ce masa ko? Fenshaniya. Wanda ainihin abin nan ya yi aiki ya tsufa, to sai a bashi abin da zai ci kafin ya mutu. Ran da ya mutu a daina bashi. To an fara shi ne akan kahiri. Umar ya samu wani yana bara, Bayahude. Kai, me kai ka bara? Shi neman taimako. Ba na hana neman taimako ba. Sai shi ai yana tattara taro sisi zai biya jizya wanda sarkin musulmi ya ɗora masa a shekara. Sai shi ayya.
Ka je ka samu sarkin musulmi. Ya ce wane ne da zuwa wurin sarkin musulmi? Ya ce ba komai, ka za ka da ni a wurin. Gobe ka je, tafi gida yau. Yana zuwa kafin ya je ya ba da umarni duk wani dottijo a yanka masa abin da zai ci. Ya ce ai ba mu taimake ka ba, kana ƙuruciya mun ci ƙarfinka, a kai ka kai aiki kaza, ka taimaka aiki kaza, kana aiki da annashuwa ko da ba fa'ida a gare ka. To ka tsufa kuma a ce kuma sannan mu baka mu tozartar da kai ka kama bar? A ba zai yiwu ba. Sau da kanan shine dalilin aka yanka wa kowa albashi. Abin da zai ci daidai abin da zai ci a yanka masa wannan. Saura kuma je ka nemi yadda za ka zama attajiri da kanka. Wannan shine tsarin addinin musulunci. Wannan masu bara Najeriya masu bara, to ina arzikin ƙasar? An kwashe an riƙe. Ba musulunci shirya haka ba. Su ne suka shirya kayansu. Amma a musulunci wannan duwatsu da ake, wannan ruwa da ya bayyana, wannan menene da ya bayyana, dole talaka a ɗauki nauyinsu. Kowa aƙalla a yanka masa abin da zai ci. Wanda kuma ya ga za a iya ƙara masa saboda amfani da yake da shi a cikin jama'a, ana iya ƙara masa. Ku duba fa har rai, har ɗan ciki a zamanin Umar ana yanka masa abin da zai ci. Ba ko ɗan ciki ba wanda aka haifa. Wannan yaran nan masu wanda ake tsaya da su ɗinan duka kowanne ana bashi. Shine ya ce wayo talman fusu, har haifaffe ana yanka masa. Min hadal mali. Qala kai garin daɗi ba kusa ba. An yi sa makiya ba wasu ne suka hana shari'a musulunci ba, musulmai ne. Wancan anna ba su san abin da ke ciki ba.
Hatta Amurka ba ka aiki, akwai kuɗin da ake baka in mace ce ta yawan ƴaƴanta yawa a ƙasa ba ta ba ta wuce kuma dokar ta
To kaga musulunci ko kana da dari. Kaga yi musulunci gaba. A wurin musulunci lokacin da musulmai ke ba da wannan ba yi America ba.
Eh, shi ne nake cewa, amma su suka ɗauka suna aiki da shi.
To shi ne, to kaga ne a wurin musulunci suka samu, ba nasu ne ba. Kaga ba da su za a yi koyi ba, da addini za a yi koyi. Kuma sannan na so in ka bibiya ka gani a kayyade maka yaya huɗu. Musulunci in sun kai 1000 za a ɗauka maka nauyin yayanka. Kaga da to dole in ka haifi sama da huɗu ka kashe su ko ya za a yi? Ba maganan mata ɗaya, ba maganan ma sauran matan ya za a yi da su? Sauran matan nan da suke yawo ba dole su yi aure ba. Za a ƙyale su a haka, su kuma sai dai su je su zina ko su nemo karnukan da za su dinga tarawa da su. Dole hatta aure a sa ma hannu yadda za ka yi aure. Kuma in ɗaya ba za ta ishe ka ba ka aure biyu, in wani ko uku har huɗu, daga huɗu ko in ka je ka ƙara ka je kai zina kashi ka za yi. Amma za ka yi zuwa har huɗu. To haka ai kafa bika da an antaral mauta shafi'a. Halaka Alaji ta kai halaka a gari ka kai kwatancin kanka da annabi. Shi ike kwatanci da kai, amma ba kai kai kwatanci da shi. Sai dai in mubalaga ne, to lalatattun nan ma Amerikawa ga abin da suke yi. Hatta wannan demokuraɗiyyar da ake ƙarya ce, ba demokuraɗiyya ce ba. A kafiran ma, hatta kafircin mu namu kafircin kafirci na cikin kafirci. Cuta ce. To amma asalin muna magana ga addini, ga madarar harka yadda i waje bata kasance. Muna da abun da za mu faɗa, muna da aiki, muna da tsari, muna da menene, ma'aikata ne ba mu da su. Ba mu da bukatan Amerika, ba mu da bukatan Ingila, ba mu da bukatan Faransa, ba mu da bukatan Rosiya. Muna da tsari. Kuma in mun yi tsarin muka bi tsarin, ga natija nan a fili. Mugunta, lalaci, ajazu, yayyafa muka shiga inda muka shiga. Faƙala wannan abin nan addinin musulunci ne ya fitar da wannan yaro idan haka haife shi za a ce da shi. Za a yanka masa albashi. Mai numfashi. Ba me yasa ake ce nifasu an nufasa? Ba haihuwan ɗan da aka haifa mai numfashin ba. Wankan nifasi. Wankan mai numfashi.
Faƙala na'am. Me ce wa yu'tal manfusu min hadha al-mal. Yanzu ba mutum ne zai je ibilayi ba. A'a, ai ita inda misalin tsarin musulunci za a bi. Anguwan nan mai anguwa ya san kowa a anguwan nan. Ba za a yi aihuwa ba sai ya sani. Wani baƙo ba zai shigo ba sai ya sani. Wani menene ba zai gitta ba sai ya sani. Wani mutum ba zai mutu ba sai ya sani. Sirrin anguwan na tafin mai anguwa. Sai dai yanzu abu ya ɓaci, sarkin ma bai san inda, bai san bambancin damansa da hagunsa ba, balle mai anguwa. Amma dai tsarin yana nan haka yake. Za ce gidan wani akwai yara guda biyu, gidan wani akwai kaza guda biyu, wasu kaza sun kai su ba da haraji, su kaza ƴan ƙanana ƙanana ne, mata ƙwara kaza ne, wane ne ƙara ga duk mai anguwa ya san ku. Tsari sai na addinin musulunci. Muka je muka ebo jaraba. Gashi nan yanzu musiba ta kan mana. In ji su Abubakar yana ta murɗa murɗa, bacci ya dame shi.
Shekara 60, shekara 60. Shekara 60 kenan tun sanda aka yi Sardauna. Kasa gyarawa.
Ai to me za a gyara? Ai kafin Sardauna, tun zuwan shigan Turawa Najeriya arewa.
Mu a lokacin musan da muka taso ma ga irin waɗannan abubuwan.
Ko akwai ɗan saura lokacin ku, akwai ɗan saura lokacin ku, akwai kuna ganin abu na ya za mai anguwa. Ai yanzu misalin ga kaddarawa, in ana neman ɓarawo anguwa, ana zuwa wurin mai anguwa, ana ganin neman ɗan gidan wani, ce a ba ko. Maganan a turo sojoji su kwanta da bindigogi da menene, a mai anguwa ta ce kai ka mana ɗanka. Maza maza ka gashi ya gagara, wuka ba ta kama shi, menene ba ta kama shi, amma mai anguwa yake maza zo, da gudu zai zo ya faɗi. Ranka ya daɗe, tuba nake, ce to ba komai, gobe ka zo mu tafi, sarki na neman ka. Gobe kuma dole ya taho, da ubansa za a taho a je gaban babban sarki, sarkin yanka. A zo a ce kai mai isa kaza kaza kaza, ya faɗi ba da haƙuri, ce to ka a sake jin wata shegantaka. In kuma ko a wuce a zartar masa da hukunci shuru, yaushe za a ce wai akwai wani ɓarawo ya gagara, ko ba san inda yake ba, ko ba san menene ba. To tsari ba tsarin Allah ba ne. Amma mai anguwa, duk wani gagararre da ka sani a anguwan, mai anguwa ya fi ƙarfin shi. Shegantaka su wane ne, gidan su wane ne, ya ce a ina. Ana kiran ubansu aka dankwashe su, ka a sake jin shegantaka. In kuma baka kare baka riƙe ƴaƴanka ba, za a ji ma. To ai kaga yasa suke so dole a rusa, ba za a iya rusa addinin musulunci ba sai an rusa sarakuna. To kuma aka biyo ta kansu. Ko yanzu muna son mu yi musulunci, to za mu faro musulunci ne mu kare, ta ina za mu faro? Dole wa'incan ɗin can sai sun gyara mu samu yadda za a yi a tafi da abun nan. Da wa za ka fara, da wa za ka bari, ta ina za ka bullo? Iyakaci ka karanta, ka karanta. Faƙala na'am, kada akhbarani Maliku. Maliku ya ban labari anna Umar bin al-Khattab marra laila, wata rana wani dare Umaru ya wuce, fasami asabiyyan yabki. Tunda shi Umar shi ke fatuwar da kansa. Yana bi zon zon ɗin 'yan sanda da kansa inda aka ajiye su. Sannan yana shiga lungun da ba a shiga. Yana bin saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, yanki-yanki. Yana cikin fatuwar da asubahi. Bacci ya kama shi haka. To kafin a kira sallah sai ya kashe gida. Zai fara ɗan gyangyaɗi ya huta, sai iji wani yaro na nyangara kuka. Ya tashi buga ƙofa, "Assalamu alaikum. Dalla maman yaron nan me take ne? Me ya same shi? Bai da lafiya ne?" Ya koma. Ji yaro bai daina bai sake dawo, ke wace irin mugun uwa ne kaza kaza kaza. Ita ma ta taso ta kai wanda irin mutumin banza ne. Ina ruwanka da harkar mu? Yaro an yaye shi ne yake ta kuka, yake ta kuka, domin Umar bai yanka albashi sai an yanke, sai an yaye shi. Saboda haka nan ne aka yaye shi. Shi ne yake ta wannan kukan tsiyar. Ya ce inna lillahi wa inna, na kashe yara da yawa. Ya ce to daga yau duk wacce ta aihu, shine Manfus Ibrahim, duk wacce ta aihu a kawo masa Ɗan a sa shi a rijista, a turo masa da kuɗi. To ga yaushe za a haɗa da tsarin Amerika mai kyau ku dakatar da aihuwar, ku kashe 'ya'yan. In wanda yake da mata biyu shi janyo wa kansa da ke ɗaya don su tabbatar da kiristanci. Sannan in 'ya'ya suka yi yawa za a je a wannan a kakkashe su, haifi ɗaya guda biyu, daga nan ga ƙwayoyi ita sha. Ƙwayoyin hana aihuwa kyauta ne. Shi annabi na a aihu, a ƙara mazaje, a ƙara barade. Ba ma buƙatan a kawo mana misali, yau ai ƙasa kaza ma yanzu ta ce ita ma tana son aihu. Yanzu Isra'ila tana ƙarawa da ƙwayoyi har aihuwa suke so aihu, wacce ta aihu da yawa ana ba ta kyauta. Ina Ibrahim? Ya fita ko? Ibrahim ya zama a nan? Ya fita. Shi ne izo mana da wannan abun nan ɗin, da shi ma ka san ɗan shige-shige ne. Ana ba da kaza, in ta haihu kaza ana ba ta kyauta. Su ba ma buƙata. Mu muna nan daidai, ba maganan kyauta, ba maganan mai allura don mu aihu. In ka zo, in kika zo maraba, in ba ki zo ba, ba komai. Muna bin daidai yadda ɗabi'a take. A taƙaice dai Umar sar dalilin wannan ya yanka albashi wa jirajirai in an aihu ga kuɗin raino. Kuma bai ce to kada a aihu da yawa. Ga adadin abin da za ku aihu a biya ku. A'a, ku ta haihuwa. Ita haihuwa ƙarshen ƴaƴan da Allah ya sa miki a mahaifarki ki haife su. Inda ta hanyar halal ne. Allah ke ci da su. Allah ke ci da mu. Amma fa dole ku bi doka. Ba maganan a yi tsubi-tsubi a nan, ba maganan a yi tsubi-tsubi a can, kowanne mutum dole ne ya da aikin da zai yi. Faƙala li ahlihi malakum la tarda'unahu, me isa ba za ku shayar da shi ba yana kuka? Faqala ahluhu, ya yan iyayen wannan yaro suke cewa inna Umar la yufridu lil manfusi, Umar ba da bai yanka albashi hatta yafutima, sai an yaye yaro. Da haka ake yaye yara kafin sai abun nan. Wa inna qad fatamna. Qala fa walla Umar wa huwa yaqulu kittu wallazi nafsi biyadihi an aqtulahu, na kusa kashe shi. Fa farada lil manfusi, aka yanka albashi wa manfusu min dhalika al-yawmi 100 dirham, rabin nisabi. Kam nisab? Ko da jabu ba daidai ba, 16,000 ko a miliyan kai. Ai santa nisabi ba na diya ne, na zakka miliyan 19. To an raba a tsakiya miliyan 19 a yafi. Miliyan 9.5 ake ba wa yaro ko da a shekara ne. Miliyan 9.5 aka baka miliyan 9.5, ai ka daina zuwa kasuwa. Daga nan za ku ce layi. A yanzu dai kasuwa ci daɗi lafiya, na dawo bautan Allah. Ka dawo layi ya gama karatu, ka je ka yi nafilar ka kaza, ka tafi gida ka ɗan ci abincin da za ka ci, daga nan ka koma kaza, ka koma tarbiyyan 'ya'yanka, jikoki nan ka je ka tarkato su ka yi kaza, ka daina zuwa ake miliyan 9.5 sun ishe ka shekara. Umaru, sun yawa. Jinjiri shine ake bashi in aka haife shi ɗin nan, yana ƴan yaran da ake kawo min ɗin nan, to daga inda aka kawo shi an haife shi, don daga asibiti ake fito min da shi. Illa dai wasu sukan so cewar eh an haife shi ko ya shekara nawa sai an kawo min shi. To lokacin da aka kawo shi ɗin sai ce rubuta shi. Rubuta shi a bashi a shekara za a bashi miliyan 9.5. Wacce shari'a ce a duniya ta kai haka? Babu. To amma yasa aka ce ai al-islamu baina jahili abana'ihi. Mu ne nan jahilan, don wannan matsalan ba mu santa ba. Ba mu santa ba. Mu ma mun santa muna ganin kamar wani abin nan ne mutum ya karanta ta a tsakanin jama'a ya kabbara Allahu akbar.
Saboda kana abin da ake yanka masa albashi kenan. To uban me ake bashi? Uwar me ake bata? Hmm? Alhaji?
Daga wannan rana da muke nan, daga ran nan ake ba shi dirhami 100 kenan.
Eh.
Shi wannan jariri.
Jariri, daga ran nan ko da ka ɗauka kuɗin shekara ake bashi, gaya dai kenan. Ballantana a ce duk wata, a ɗauka ma a shekara ake yanka masa wannan. Dirhami 100 shine miliyan 9.5. Tun daga lokacin. Wannan shine tsarin addinin musulunci. Aka ga wannan tun wannan kuɗin ƙasa ake tarawa, amma kuma za ka yi mamaki, to yanzu mu ma abi musulunci ko an yi musulunci ba za mu samu wannan yanzu ba, saboda shugabanninmu azzalumai ne. Saboda mu ɗin nan macuta ne, wallahi malam macuta muke. Malam Ibrahim, ba za kanmu kawai muke nemawa. Ba azzalumai muke. Don mu muka ɓata addinin musulunci ɗin har ya koma inda ya koma. Mutum abin da yake so in an bashi a bawa na 'ya'yan shi, daga nan shi kenan sauran duk su halaka. To ya za a je kai ma 'ya'yan naka ba za ka samu ba yadda baka bar wani ya samu ba. Dukiyar abu da malam ta kai sai dai a ciyo bashi a raba kwa biya su. Bashin fa za a ciyo a raba. Kuɗin dutse sun cinye, kuɗin mai sun cinye, kuɗin wane ne sun cinye, harajoji sun cinye, wane ne sun cinye, ba su isa ba sai dai a ciyo bashi a raba a raka. Sannan kuma a ce adalci. A zo a fake da zagin musulunci. Suna? Me yake cewa?
Kasuwa ake bai.
To kasuwa ake karɓa banda wancan haraji na asali. Banda wancan na da. Ai muddin kuna kan wannan tsarin har abada sai dai ƙari. Amma masifa kan yanzu kuka fara shigarta. Kakkai zaton nan gaba za a canza a kawo wani mai gyarawa, sai dai wanda ya fi ƙwarewa a cuta shi za a ɗauka. Tunda menene ba abin da suka sani fa sai 'ya'yansu. Mu nan mun waye gari yanzu babu da muka sa ga wasu 'ya'yanmu. Ballanta nasu. Kuɗin nan gaba ki so samu ne su zama nasu. Sai dai su yi amfani da kuɗin in kai masu tsiya su ɗaure ka, in kai masu kaza, amma ba ya yi amfani ya subhanallah. Saboda haka nan to haka. A ciwo muku bashi yanzu duk ɗan Najeriya ana bin sa bashi kaza, yau ina son ganin sarkin ƙididdiga.
Ya wuce bashin da aka ci ya wuce.
Eh?
Ake magana biliyoyi yanzu, tiriliyoyi ake.
Triliyoyi kuma sannan wai 'yan Najeriya ne za su biya. Sai za mu je lahira ga a gaban Allah. Su damfara mana riban. A damfara riba a tamba ce ga bashi amma ba za ka fara biya ba sai bayan shekara 20. Kai kuma haukaci ka karɓa. Bayan shekara 20 to nawa ya ƙaru? Ka damu ga miliyan kaza bashi ba za a karɓa ba sai bayan shekara 20. Ka ci gaba da harkokinka lokacin kawai in ka samu kawai kaza za ka bayar. Sai ka ga kamar da gaskiya ka ne.
Bashin ba haka ba ne ba. Da ake ba ni shi ba haka ne. Yanzu bashin in aka ciwo shi bayan shekara kaza, to kuma ainihin ma'adananka da abin da kake da shi shine za a ce za ka biya da shi.
Da shi za ka iya biya ba da ba. To an ci nafsu shay'i ne sai dai yanzu an ci gaba cutar ta wuce haka.
Dukiyar kenan duk ba taka ba ce.
To.
Ko ka dukiyar ba shi.
To saboda haka nan kaga ƙasan an sayar da ƙasan ba sani ba. Kuma sannan malamai sun kasa yi wa mutane bayanai ga fa halin da ake ciki zuwa a cikin ku ku shiga siyasa. Allah sarki Malam Umar, ai da ina nan yau da ta hau kan shi. Ku zo ku shiga, a shiga a gyara, a shiga me za ku gyaro a nan? Dole wanda da sai dai a samu wani can daga saman na burkuce kamar yadda yanzu ƙasashe sun fara haukacewa. Kawai su samu su tarwatsa sarkin su ɓata kaza ɗin su dawo ƙasan a kulle ta mai da ita a yi shiru a ciki. Dole a tashi.
Garin su Kabiru. Kai kuma yaren yayi nisa, amma na gane. Malamin garin su Kabiru an sa shi a jirgi ya je Sokoto ya dawo ya haukace. Shi ne ko? Zai sauƙaƙe. Ta ai malam, ba mu san komai a ƙasan ba. Komai da ka sani ba ka sani. Sai ka fara shiga cikin su ga wata ma'aikata ba ka taɓa jin sunanta ba. Ma'aikatu na gwamnatin tarayya malam, mutum irin su ne ba mu san komai a kai ba. Kawai kowane wannan ma'aikata kaza ce, wannan ma'aikata dukkan kuma cin kuɗi suke. Kala fawaliya Umar a'a an je an yi kafa fara da manfusi min dalikal yau 100 dirhami. Ai nan za a tsaya ko? Na malam. Ina jin ka. Yawwa. Ku yi shiru da Allah, ku daina motsi. Na'am. Haka ne ko ba gaje to kenta daga yau in aka tambaye ka kakka ba da amsa, ka tambaya tukuna. Ka gane ko shawara ba kuma shawara ne ma, umarni ne ba. Saboda haka nan wanda aka kashe ɗan uwan shi ya ce zai ɗauki fansa, gaskiya ne. Bai kamata ya ɗauki fansa ba, duk da ko ya je kotu in ba sa'a ba. Ba za a ɗauka masa fansa ba. Yanzu muna cikin wani musifa, wani zalunci. Saboda menene? In ka kai kotu ba hukunci za a ba, ba za a abin nan ɗinka ba. Ba za a me yake da suna ba, za ko diyan ba za a biya ba. Kaga kisan ganganci dama kisa ne. Idan ka yafe sai a baka diyyar kaza. To a yanzu ba diyan ba kaza ɗin, wahala za ka ci gaba da yi da kai da ƴan uwanka. Illa iyakaci har dai ɗan uwanka ne, shiga ka fita ka ci gaba da neman yadda za a gyara a yi kaza. Amma ko in ka rama katulan makatulan za a ci gaba da yi. In ka je kotun ba abun nan za a yi ba, sai dai a yi haƙuri kawai. Yanzu ba yadda za ka yi, amma gobe in aka zo za a ƙara kashewa to ba za ka yadda ba, sai da biyu babu. Shi ne kawai. Masha Allah. Na mu ɗora gaba.